Nan waɗanda suka ƙetare doka da aka yi musu game da hukuncin hana aiki ranar Asabar. Da suka taka wannan doka sai muka ce ku zama birrai, Allah ya mai da su suka zama birrai, kuna da tarihin su. Faja'alnaha nakalan.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
فجعلناها، الضمير يرجع إلى النسخ. وهو مشكل إعراب القرآن، مشكل إعراب القرآن، بيان 115. فجعلناها نكالا، sai muka saka rikidar da su da muka yi suka zama birrai, muka saka wannan hukunci ya zama ishara, shine nakalan lahu, ma'ana mun sanya shi ya zama ishara gare su, lima bayna yadayha wa ma khalfaha, al'ummar da suke gaban su da waɗanda suke bayan su, wannan ya zama ishara gare su. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Mutanen da suke kewaye da waɗannan al'umma da Allah ya mayar da su birrai, kaga sun samu ishara. Wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, da masu kiyaye doka. Idan tarihi ya gaya mana cewa akwai wasu al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taɓa mayar da su birrai, kaga wannan wa'azi ne gare mu, mu da muka zo a bayan su, mu kiyaye doka, mu daina taka doka, don in mun taka to fa Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana hukunci. Wato waɗannan Yahudawa ne na wani gari da ake kiransa Aila, wata alƙarya ce, madinatun ala sahil al-bahr al-Qulzum mimma yali Sham. Ka duba Mujam al-Buldan, mujallal na farko, shi 422. Garin Aila wani gari ne da yake bakin teku, tekun Red Sea, shi ne Bahar Maliya, wanda ake ƙetarawa kafin a isa Shibhul Jazira, wato Arabian Peninsula. Akwai wata alƙarya da take bakin wannan teku ta can kusa da Sham. Wannan alƙarya ana kiranta Aila. Yahudawa suna zaune a wannan gari. Labarin su yana cikin littafin al-Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq, mujallal na farko, shafin na 240. Ikrima, wani tabi'i, Allah ya masa rahama, ya ba da labari ya ce ji'tu ibn Abbas yawman, wata rana na je gurin Abdullahi bin Abbas, domin yana cikin waɗanda suka yi karatu wajen Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da na tafi wajen Abdullahi bin Abbas, wa huwa yabki, sai ya tarar da shi yana kuka. Wato wannan abu ya auku ne bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin sahabban Annabi sun ci gaba da karantar da al'umma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ikrima yana cikin almajiran Abdullahi bin Abbas, ya ce wata rana na tafi wajen Abdullahi bin Abbas, wa huwa yabki, sai ta ya tarar da shi yana kuka. Wa idh mushafu fi hijrihi, sai ga Qur'ani akan cinyarsa. Sai na fahimci wani buɗe karanta wa Qur'ani da ya sa shi kuka. Fa kuntu, duka haka ne sai ya tambaye shi, ma yubuki ka ya Ibn Abbas, me yasa ka kuka ya sa Abdullahi bin Abbas? Qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ha'ula'i waraqat, waɗannan warkoki da suke gabana da kake gani su suka sa ni kuka. To ya karanta wasu warkoki na Qur'ani, waɗannan warkoki su suka sa shi kuka. Ikrima ya ce da na duba, wa idza huwa fi suratul A'raf, sai ya ga warkokin sun ƙunshi suratul A'raf, wasu ayoyi ne na suratul A'raf. Da na duba na gani, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ta'rifu Aila, ka san alƙaryar da ake kira ta Aila? Kuntu na, sai ya ce na san ta. Wata riwaya da take cikin Jami'ul Bayan na Imam Tabari, mujallal na 10, shafi na 520, aka ce inna Allah inna iftarada ala bani Isra'ila al-yawma alladhi iftarada alaykum.
Ita wannan rana ta Juma'a, ya ce yawmal Juma'a. Da Allah ya wajabta ibada ga bani Isra'ila a wannan rana ta Juma'a, fa khalafu ila sabti, sai suka saba, suka ƙi riƙon wannan rana ta Juma'a, suka koma Asabar. Amma asali Juma'a ce Allah ya wajabta musu ibada. Fa azzamu, suka girmama wannan rana ta Juma'a. Wa taraku ma umiru bihi, suka bar abin da aka umarce su da shi. A cikin aljami'ul bayan tafsirin Imam Tabari akwai hadisi na 950, hadisin Abdullahi bin Abbas ya ci gaba da ba da labari. Abdullahi bin Abbas ya ce lam yab'athu Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa turo wani annabinsa ba illa amarahu bil jum'ati, face sai Allah ya umarce shi da ya kula da wannan rana ta Juma'a. Babu wani annabi da Allah ya taɓa turowa face sai da ya gargaɗe shi game da al'amari na Juma'a saboda girmanta. Wa akhbarahu bi fadliha, kuma Allah ya bani annabi labarin falalar Juma'a wa izamiha, da girmanta, fi samawati wa inda mala'ika. Juma'a tana da girma a sammai, tana da girma wajen halittu da suke sammai, kuma tana da girma wajen mala'iku. Wa inna sa'ata taqumu fiha, kuma sa'ar ƙarshe ma a ranar Juma'a za ta kasance. Sa'a ta ƙarshe na wannan duniya a ranar Juma'a za ta auku. Wannan hadisin da yake sahihu targhib, hadisi ingantacce, hadisi na 695, hadisin Abu Lubaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam. Ranar Juma'a ita ce shugaban kwanaki na mako. Ranar Juma'a ita ce shugaba, in ji manzon Allah. Wa a'zamuha inda Allah, kuma Juma'a ita tafi girma a wajen Allah. Wa huwa a'zamu inda Allah min yawm al-adha wa yawm al-fitr. Manzon Allah ya ce ranar Juma'a ta fi girma a wajen Allah fiye da ranar babban sallah da kuma ranar karamar sallah wanda Bahaushe yake kiransu. Juma'a ta fi ranar layya daraja a wajen Allah, kuma ta fi ranar wato Idul Fitr, ta fi su baki ɗaya girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana Allah ya ce fihi khamsu khilal, a cikin Juma'a akwai wasu abubuwa guda biyar. Akwai wasu halayya guda biyar. Khalaqa Allah fihi Adam. A cikin Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam ranar Juma'a. Wa ahbata Allah fihi Adam ila al-ardi, a ranar Juma'a Allah ya saukar da Annabi Adam duniya ɗin ya fitar da shi daga gidan aljanna. Wa fihi tawaffa Allah Adam, a cikin ranar Juma'a Allah ya amshi ran Annabi Adam. Wa fihi sa'atun la yas'alu Allah fiha al-'abdu shay'an illa a'tahu iyyahu. Manzo Allah ce a ranar Juma'a akwai wata sa'a, akwai wani lokaci. Bai yiwuwa bawa wannan lokaci face Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. Wato akwai wata sa'a da Allah ya ware a ranar Juma'a, sa'a ce ta ijaba. Matuƙar musulmi ya roƙi Allah a cikin wannan sa'a, Allah yana amsar masa wato addu'arsa. Annabi ya ce neman yas'al haraman, matuƙar ba haramun ya roƙa ba. Sai annabi ya ce wa fihi taqumu sa'a, a wannan rana ta Juma'a kiyama za ta tsaya, bi ma'ana duniya za ta ƙare, sa'ar ƙarshe na duniya. Yanzu Allah ya ce wala min malakin wala min malakin muqarrabin, babu wani mala'ika da yake kusa da Allah, wala sama'in wala ardin, babu wata sama, babu wata ƙasa, wala riyahin, babu wata iska, wala jibalin, babu wani dutse, wala baharin, babu wani teku, illa wa huwa yushfiqu min yawm al-jum'ati, face yana tsoron ranar Juma'a. An taquma fihi sa'atu, tsoron cewa kada sa'ar ƙarshe ta auku wannan rana. Inda aka ce Juma'a ta zo, to halittu cikin cikin tsoro saboda tunanin ko wannan rana ta Juma'a ta kasance ita ce ta ƙarshe, domin Allah ya ɓoye ilimin sanin ƙarshen duniya ba wanda ya san shi ba illa sai shi, shi kaɗai Allah. Sannan a cikin sahihin hadisi na 706 hadisin Ash'ari.
Ne in ji manzon Allah. Wa yab'athu juma'a, amma Allah zai tayar da juma'a zahara muniratan li ahliha, tana haske, tana haskaka ma'abutanta waɗanda suka kula da ibadar da ake so a ranar juma'a. To Allah zai tada su gefe wuri guda a ware su waɗanda suka kiyaye ibada da ake ranar juma'a. Waɗanda Allah zai ware su a ranar juma'a suna kulawa da dukkan ibada wanda tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Wa ranar tashin kiyama juma'a Allah zai tada ita tana haskaka waɗannan mutane, Allah su samu ciki. Fa yakunu biha kal arusi tuhda ila qariniha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce haka za a shirya su, su waɗanda suka kiyaye ibada ranar juma'a suna kewaye ita wannan rana ta juma'a kamar yadda budurwa ake shirya ta za a kai ta ɗakin wato mijinta. Tabi'u lakum, juma'a tana haskaka su, yamshuna fi daw'iha, suna tafiya a cikin haskenta. Alwanuhum kasalji bayan, manzo Allah ya ce hasken su kamar dusar kankara ta wajen fari. Launin jikin su fari ne kamar dusar kankara. Riyahuhum tasda'u kal miski, manzo Allah ya ce kamshin su na tashi kamar turaren almiski. Yaquduna fi jibalil kafur, suna kutsawa cikin duwatsu na kafur, wato annabi yana nufin suna cikin ni'ima. Yanzuru ilaihim mustaqaman, aljannu da mutane sun ɗaga idanu suna kallon su, la yatarquna ta'ajjuban, ba mu iya kifta ido saboda tsananin sha'awar waɗannan mutane da za su tafi aljanna. Manzo Allah ya ce ba mai kifta ido cikin aljannu da mutane waɗanda Allah ya kaddara za su shiga aljanna. Waɗanda ma aka kaddara za su shiga aljanna sun ɗaga idanu suna kallon waɗanda suka kiyaye ibada ranar juma'a. Hatta yadkhulu jannata, manzo Allah ya ce har su waɗanda mutane sun shiga aljanna kallon su suke ba wanda ya kifta ido. Sai annabi ya ce la yukhalituhum ahadun, babu wanda yake cuɗanya da su wajen shiga aljanna illa mu'azzinuna, sai ladanai al-muhtasibuna, waɗanda suka yi ladancin su kawai don neman yardan Allah. Duba sahihul jami' hadisi na 1872. Don haka juma'a tana da girma a wajen Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce babu wani annabi wanda ya taɓa aikowa face sai da Allah ya umarce shi da kulawa da ranar juma'a. Kuma ya ba shi labarin falalanta da girmanta a wajen Allah da kuma halittu da suke same hatta wajen mala'iku. To Abdullahi bin Abbas ya ce falamma ibtada'u sabta, lokacin da suka kirkiro da kansu Asabar su bani Isra'il, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu su girmama ranar juma'a, sai suka ki, suka kirkiro Asabar. Ibtulu fihi, sai aka jarabce su game da wannan Asabar da suka kirkiro da kawunan su. Ga ranar da Allah ya ware musu ba su son ta, sun ce Asabar ita tafi, to sai Allah ya jarabce su akan Asabar. Malamai ke cewa duk mutumin da wani abu ya raba shi da bin dokar Allah, to Allah yana jarabta shi akan wannan abu. Misali, mutumin da son mace ya raba shi da Allah, to sai Allah ya masa azaba da son wannan mata. Domin haka a lokacin da son Asabar ya rinjayi zukatansu suka yi watsi da juma'a, sai Allah ya jarabce su akan Asabar ɗin. Wasu na cewa wannan abu ya auku ne zamanin Annabi Dawud, amma kissa tana gwada mana cewa abin ya auku ne zamanin Annabi Musa alaihi salam. Abdullahi bin Abbas ya ce waɗannan mutane Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa da suka saba umarnin Allah, bi ma'ana suka ƙi kiyaye doka na kulawa da juma'a kamar yadda Annabi Musa ya musu bayani. Wa zalika anna al-yahuda qalat li Musa, sai suka ce wa Annabi Musa hina amarahum bil Abincin ɗan adam duka a cikin kwanaki shida na mako. Wa sabata lahu kullu shay'in wa huwa min as-sabt. Sannan kowace halitta ta huta ga Allah, ta natsu ga Allah, ta yi mata biyayya a ranar Asabar. Wa kana akhiru sabti, ya kasance wato Asabar ita ce ƙarshen mako da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a ciki. Suna ba shi hujjar cewa Asabar ta fi Juma'a. Abdullahi bin Abbas ya ce wa kadhalika qalat an-nasara li Isa, haka ma Kiristoci suka ga Annabi Isa alaihi salam bin Maryam. Hina amarahum bil jum'ati, lokacin da Annabi Isa ya umarce su ku riƙe Juma'a. Kanu sai kuka ce kai ku ta'amuru bil Juma'a. Sai za ku umarce mu da riƙe Juma'a. Wa awwalu ayyami afdaluha wa sayyiduha. Ina ce Lahadi shine farkon wato kwanaki, kuma na farko ai shi ya daraja, shine shugaba. Wal awwal afdalu, aka ce wani abu shine na farko, to ai dole ya fi kowane daraja. Misali, Allahu wahidun, Allah ɗaya ne, wal wahidu al awwalu, Allah makaɗaici shi ne na farko. To don haka tun da an ce Allah shi ne na farko, kwanaki na mako kuma Lahadi shi ne na farko, don haka al-wahidu afdalu, Lahadi ɗin na farko shi ya fi, don haka mu mun ɗauki na farko, ba za mu ɗauki Juma'a ba. In ji Abdullahi bin Abbas. Da Nasara suka ba Annabi Isa wannan magana, fa Allahu ila Isa an da'ahu wal ahad. Sai Allah ya Annabi Isa wahayi ya ce masa ka bar su da ranar Lahadi ɗin da suka zaɓa. Kyale musu wannan rana. Walakin sai dai kuma tun da sun zaɓa ma kansu ranar Lahadi, la yaf'alu fihi kaza wa kaza mimma amaruhum fihi. Lallai su aikata kaza da kaza ranar Lahadi, abin da duk ya umarce su da yi, su kiyaye doka na game da wannan rana. Falam yaf'alu, don haka ba su aikata abin da Allah ya umarce su ba. Wa kadhalika qala Allah li Musa, haka ne Allah ya ga Annabi Musa hina qalat yahud ma qalu fi amri sabti, lokacin da Yahudawa suka ga Annabi Musa hujjar su ta cewa Asabar ta fi Juma'a. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa an baya huwa sabt, ka ƙyale su da ranar Asabar din. To tun da sun zaɓi Asabar, fala yasidu fihi samakan, daga wannan lokaci kada wani ya yi farautar kifi a ranar Asabar, wala ghayrahu, ko ma farautar wata halitta, wala ya'maluna shay'an kama qalu, kuma kada su aikata komai kamar yadda suka faɗa. Allah ya halitta a cikin kwanaki shida, ya huta ranar Asabar, to su ma an haramta musu aiki, sai dai su huta ɗin, kada su aikata komai hatta neman abinci. To sun yi kansu wannan hukumar bin musu kamun kifi a ranar Asabar, mutanen wannan gari Aila wanda yake bakin kogi. Yake to fa hurrimat alaihim al-hitan, fa kanu idza kana yawm as-sabt shara'at lahum al-hitan yanzuruna ilayha fil bahr. Sai Allah ya jarabta su akan wannan rana ta Asabar ɗin, baya da cewa ya haramta musu kamun kifi a ranar, idan ranar Asabar ta zo sai Allah cikin ikonsa ya turo kifaye gaba na su fito kan ruwa. Mutanen da sun zo bakin kogi suna ganin kifi ga shi nan iri iri, manya manya. Kuma da shi an haramta musu aiki ranar Asabar ɗin. To sun ce Allah ya huta ko kuma neman abinci. Tun da an ce Allah ya huta, to kuma ku huta, kar ku komai, kada ku yi kamun kifi, babbar sana'a su kuma kenan. Ranar Asabar, sai za ja asabtu, idan Asabar ya zo sai kifaye su fito. Shugaban lahum hitan yanzuruna ilayha fil bahr. Sun zo bakin kogi suna kallon ga kifaye nan a fili. Sai idan qada sabtu, da zarar Asabar ta wuce, zahabat, sai kifaye ne su bace, falam tura, ba a ganin su. Hatta misli ne sabtin muqbil, har sai wani Asabar kuma na wani mako mai zuwa, yawan na Asabar ya zo kafin na kifayen su bayyana. Ranar Lahadi in mutum ya tafi kamun kifi zai samu komai. Amma idan ce Asabar ya zo, wannan rana sai Allah ya turo kifaye su bayyana suna kallon su a saman kogi. Wa idza ja'a sabtu abat shur'a thumma inna rajulan minhum, da Allah ya jarabce su, to sai ya zama to akwai wani mutum wanda shi zai fara taka wannan doka. Wani mutum daga cikin mutanen garin akhadha hutan fa lahu bi khaytin. Sai ya kamata ya Shur'an bidan simana, idan Asabar ta zo kifayen za su bayyana farare masu, wato masu jiki, manya-manyan kifaye, ka annahu nafi, kamar masu ciki ko sha'in kan kifaye za su bayyana. Fakanu kadhalika bi min al-bari. Abdullahi bin Abbas ya ce sun kiyaye dokar Allah na ɗan lokaci. Kuma inna shaytan awha ilayhi, sannan daga baya sai shaytan ya sa musu tunani. Tunanin shi ne inna ma nuhikum an akli hawa yawm as-sabti, an hana ku cin kifaye na ranar Asabar. Fa ku zuwa fihi, da haka za ku iya kamawa a ranar Asabar din, wa kuluha fi ghairihi, amma sai ku ci kifaye a wata rana min al-ayyami. Wannan tunani ne musu ai da aka ce kada su yi kamun kifi a ranar, ba wai kamun ake nufi ba. Menene ake nufi da kada ku kama? Wato kada su ci kifin. Don haka ba kamawa ba ne aka haramta musu, don haka sai suka je suna kamawa. Wannan tunanin shi ɗin ya sa musu. To da suka fara wannan aiki, sai mutanen gari aka samu wasu jama'a daga cikinsu da suke musu nasiha. Abdullahi bin Abbas ya ce fa kanat zalika ta'ifatun minhum. Wata jama'a daga cikinsu, wato ita ce ta yi wannan tunani na cewa za su saba dokar Allah su kama kifaye ranar Asabar, amma ba za su ci ba sai washe gari. Wa kana ta'ifatun, sai wata jama'a kuma daga cikinsu suka ce bal nuhikum an akliha wa akliha. An hana ku cin naman ne da kuma kama nama, wa sayyiha fi yawm as-sabt, farautar kifin a ranar Asabar an haramta muku. Saboda haka duk waɗannan abubuwan haramun ne gare ku, bai kamata ku saba dokar Allah ba. Ashe cikin garin a samu waɗanda suke son Allah, suke son hukuncinsa, kuma har ma suna nasiha gare su. Abdullahi bin Abbas ya ce fa kanu asnafan, sai suka kasu kashi uku mutanen garin. Sulusan na kashi guda cikin uku sun hana, sun ce ku daina wannan aiki. Wa sulusan qalu, kashi ɗaya cikin uku kuma suka ce lima ta'iduna, dan me kuke ma waɗancan mutane wa'azi? Dan me kuke musu wa'azi ma su daina, bayan da cewa sun tuni Allah maɗaukaki ya riga ya haramta musu wannan aiki, ku daina gaya musu. Wa sulusan ashabul khati'a, kashi ɗaya cikin uku kuma suna masu laifi. Kashi guda suna laifi, kashi guda na hana su, kashi guda kuma suna hana waɗanda ke hana waɗancan, suka ce ku daina ma hana su, tunda har sun koma sabon Allah, ku daina su kuma. Har Allah bai hana su yana kallon su. فغدت طائفة بأنفسها وأبنائها ونسائها. Wata rana kashi guda daga cikin su ɗin nan sai suka raba garin, suka yi katanga, suka ware kansu da matansu da ‘ya'yansu. واعتزل الطائفة ذات اليمين وتنحت, ƙungiya guda suka ware dama. واعتزل الطائفة ذات اليسار, ƙungiya guda suka ware hagu. وصفت, ƙungiya ta dama da suka ware suka yi kansu ganuwa, waɗanda su suke wa'azi suna hana mutane da yin aikata wannan laifi. Waɗancan da suka ware hagu su ne waɗanda suka ce su ba za su ba lokaci su yi wa waɗancan mutane wa'azi ba, ba ruwansu ba za su kama kifin ba ko ba za su hana kowa ne ba, tunda dai mutane sun riga sun san Allah ya haramta. Qala al-aymanuna, waɗanda suka ware ta dama su suka ce wai lakum la tata'arradu li uqubati Allah. Kai can ku mutanen nan, kada ku gindaya rayukanku da hukuncin Allah, kada ku jawo da kanku fushin Allah da kuma azabarsa. Qala al-aysaruna, waɗanda suka ware ta hagu suka ce lima ta'iduna hum, don me kuke wa'azi ga waɗannan, ku kare su. Sai suka ce abin da yasa muke musu wa'azi, in yantahu.
Suka ce lalle muna gani in ba ku bar wannan aiki ba, to za a yayi gari fa Allah ya saukar muku da wata azaba, in ma ƙasa ta nuce da ku ko Allah ya jefa muku duwatsu daga sama ko wani sashi na azaba su domin ku kwanta ku roƙon Allah. A wata riwaya Abdullahi bin Abbas ya ce kila lahu, aka ce musu law asbahtum fanqalabtum bi dhirarikum wa nisaikum qalu la nubitu al-layla fil qarya. Wato lokacin da suka yi mutanen nan da su ji ba, sai shawara ta kama tsakanin su cewa to ya kamata fa su bar wannan gari su a wannan dare, kada su yarda su kwana. Sai waɗancan da suke laifi suka ce musu ina ma ku yi haƙuri ku bar ku da yayanku ko da zuwa gobe ne, ba mamaki Allah ba zai halaka mu a cikin dare ne, kaga su duka ba su bar laifin ba. Amma ku yi haƙuri zuwa gobe mana, in so kowa kowa ne da matan ku da yayanku. Suka ce wallahi ba za mu bari zuwa gobe ba, saboda muna ganin ba za mu akwai gobe ba face Allah ya saukar muku da azaba. Suka ware da su da matansu da yayansu. Falamma an sau lokacin da yamma ta yi, azlaqu abwabahum, sai suka kulle kofofinsu. Falamma asbahu, da gari ya waye, lam yasma'i alqawm lahum sauta, su waɗannan mutane da suke musu wa'azi ba su ji muryar mutum ɗaya cikin wancan gari ba, shiru, rana ta fito shiru. Walam yarau shar'an, sannan Sarhan ba su ga dabbobi ba da ake fita kiwon su, babu wani mai kiwo da suka ga ya fito da dabbobi. To sai hankalin ke tashi. Kawai suka ce kad asaba ahlul qaryati sharrun, akwai wani abu da ya aka mu mutanen wannan gari, ya kamata mu duba. Falamma asbahu darabu alaihim albaba, suka zo suka buga wannan ƙofar ganuwa din, wa nadaw, suka yi kira, falam yujabu, ba amsa musu ba. Fa wada'u sallama, sai suka sanya tsani, wa a'lam suwar Madinati rajulan, suka ɗora wani mutum, suka ce hukun tsanin nan ya shiga wannan gari ya duba ya gani lafiya, a ce har yanzu ban ji motsin mutum guda daga wannan gari ba. Shi wannan mutum ya hau kan ganuwa ya sauka, falamma ya kan ƙarya ta isa cikin gari, idan abwabu mughlaqatun alaihim, sai ya tarar da ƙofofi an kukkulle, kowa dai bai buɗe ƙofar gidansa ba. Sai ya leƙa wani gida, sai jahum qurudun kulluhum, sai ya ga baki ɗaya mutanen gidan su zama birrai. Almar'atu unsa, mace ta zama matar biri, wa rajulu zakarun, ya zama namiji kuma ya zama namijin biri. ثم طلع في دار أخرى, ya sake leƙa wani gida, sai da duka dalika, sai ya ga wannan gidan ma haka, mutanen gidan gaba ɗaya sun zama biri, as-saghir saghir wal kabir kabir, ƙaramin yaro ya zama ƙaramin biri, babban mutum ya zama babban biri. Wa raja'a ila qawmi, sai ya koma ya ce to an ibadallah, ya ku bayan Allah, ya ce kira na ga biyar, wallahi ta'ala na shiga garin nan, duk gidan da ne kafirai nake gani suna ta kuka. Laha abwabu, suna da dangi jela irin na biri. Ya qaumi na zala bi ahli alqaryati ma kuntum tazarun, ya ku mutane na, wallahi mutanen garin nan abin da kuke gargaɗe ku ma kai fa, to Allah ya saukar da shi a kansu. Asbahu kirada kulluhum, baki ɗayan su sun waye gari sun zama birai. La yastati'una an yaftahu al-abwab, ba sa iya buɗe ƙofofin gidajensu ba. Fa dakhalu alaihim, waɗannan yahudawa su suka shigo gari. Fa idza hum qirada kulluhum, sai suka tarar da mutanen garin gaba ɗaya sun zama biri. Fa arafat al-qiradatu ansabaha min al-insi, su birrai suna gane ƴan uwansu daga cikin mutane. Wa la ta'rifu al-insu ansabaha min al-qirada, amma kuma mutane ba sa gane ƴan uwansu daga cikin birrai ɗin. Sai dole ya taho da wannan mutum a matsayin ya tabbatar ɗan uwansa ne ya sani, amma shi mutumin zai gane wa wannan ɗan uwansa ne saboda ya canza halitta. فجعلت القردة تأتي نصيبها من الإنس, sai wannan biri ya taho da ɗan uwansa daga cikin mutane, fa tashummu thiyabahu wa tabki, yana so su na kayan jikinsa yana kuka. Fa ja'ala ar-rajulu yu'ta ila al-qirdi, fa ja'ala ar-rajulu yu'ta ila al-qirdi, sai mutum ya dinga wato tambayar wancan biri, ya masa tambaya da ka an ta kula, ya ce masa kai ne wane? Fa yu'minu bi ra'sihi na'am, sai shi wannan birin ya wato kada kansa ya nuna cewa ai shi ne Allah ya mai da shi biri. Fa yaqulu, sai mutum ya ce masa Samariya suka haɗu da daji, a can suka zauna, in ji Abdullah bin Abbas. Labarin su yana cikin suratul A'raf kamila, kamar yadda Allah ya kawo a wannan sura ta Bakara, ya kawo labarin ne kaɗan. Cikakken labarin yana wacce aya ta 163 da Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratan al-bahr. Ka tambaye su game da labarin wancan alƙarya wadda ta kasance a bakin teku, wato mutanen Allah. Tambayi da Allah yana ga wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi bani Isra'il da suke zama a garin Madina, domin sun san labarin su. Ba da Yahudan da bai san wannan labari ba, labari ne wanda yana rubuce a cikin littafin su, sun sani. Annabi ya ce wa Yahudawan Madina, a ya tambaye su kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Iz ya'duna fi sabti, ka tambaye su game da labarin mutanen wannan alƙarya, alƙaryar da take bakin teku. Iz ya'duna fi sabti, lokacin da suke tawaye, suka yi tawaye game da hukuncin da Allah ya musu a kan Asabar, kada su yi kamun kifi a wannan rana, suka yi tawaye suka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Istatihim hitanuhum, shikenan lokacin da kifayen gari suke zuwa musu yawma sabtihim, ranar da suke Asabar, shur'an, ta ko'ina kifaye na zuwa. Wasu malamai suke cewa har cikin gari na kifaye na zuwa da ciki, su fito daga cikin teku su shiga gari, ga wajen ba hali ka kama domin Allah ya haramta. Ba kun ce Asabar ba a aiki ba, to haramun ne, kuma ga abinci, sannan gidanka babu nama, ba abin da zai ci, kuma ba hali ya kama kifin. Shur'an, ta ko'ina suna fitowa a kan ruwa ana ganin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna fitowa, mutane suna gani, babu dama su kama domin Allah ya haramta musu. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, sannan ranar da ba ta yin Asabar ɗin, kifaye kuma ba sa zuwa. Allah maɗaukaki ya ce kazalika nabluhum, haka nan muka jarabta su da ma kanu yafsukuna, da abin da suka kasance suna fasikanci. An shar'anta musu ibada Juma'a, suka zaɓi mu kansu Asabar, suka ce saboda Asabar Allah maɗaukaki ya huta bayan ya gama aiki. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka su ma sun zaɓi Asabar, to sai Allah ya jarabta su akan wannan rana. Har yanzu kana gani ba sa kiyaye wannan doka. Wani zai tafi wurin ibada sai daga sai zuwa na shagon rana na yi buɗe shagonsa, saboda ba abin da za a ci. Wani kuma sai rana ta faɗi. Wa in qalat ummatun minhum.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah maɗaukaki ya ce wa qalat ummatun minhum, kuma ka tunatar da su lokacin da aka samu wata jama'a daga cikin su, wata al'umma, suka ce lima ta'iduna Mutane a gari kashi uku ne, kashi guda sun suka yi laifi, kashi guda suna wa'azi suna hana su, kashi guda kuma suna hana waɗanda ke yin wa'azi, suka ce ku ƙyale su, su ne waɗanda ruwanmu, ba za su yi laifin ba kuma ba za su hana masu aikata laifin ba. Kuma Allah ya gaya mana abin da ya faru da waɗanda suka yi laifi ya hallaka su, ma'ana ya saukar musu da azaba mummuna, ya rashe su bai. Waɗanda kuma suke wa'azi, Allah ya gaya mana cewa ya tsoratar da su, wa an jawar ladina yanhauna an su. Sai kashi na uku ɗin waɗanda suke hana masu wa'azi, suke cewa don me kuke musu wa'azi, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, don me kuke wa'azi ga waɗannan mutane da kuka san Allah zai halaka su? To ina kuma bayanin wannan kashi na uku ɗin, su yaya abin nasu ya kasance, me Allah ya musu? Domin Allah maɗaukaki bai ba mu cikin wannan aya cewa ga irin hukuncin da ya musu ba. Waɗanda aka tsoratar su ne waɗanda suke wa'azi, waɗancan da suka yi laifin Allah ya maishe su birrai. To waɗancan yan ba ruwan fa, ka duba tafsirin Ibn Jarir, mujallad na 10 shafi na 221. Abdullahi bin Abbas ya ce najan nahuna, waɗanda suke wa'azi suna hana wannan mummunan aiki sun tsira kamar yadda Allah ya faɗa. Wa halakal fa'iluna, waɗanda suke aikata laifin Allah ya hallaka su. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce wala adri ma sana'a bisakitina, su in ba ruwan mutum bai san me Allah ya musu ba, ba san me Allah ya musu ba. Waɗanda Allah ya tsira ya gaya mana su ne masu wa'azi, waɗanda aka hallaka kuma waɗanda suke aikata laifi. To waɗanda suka zama ɗan ba ruwan ba, Abdullahi bin Abbas ya ce la adri ma suna bi sakiti, ba san abin da aka yi musu ba. A wata ruwaya ta duba Durrul Mansur na al-Imam Suyuti, mujallal 6 shafi na 138, Abdullahi bin Abbas ya ce ma Ikrama, wallahi la an akuna alimtu أن القوم الذين قالوا لم تنزل قوم الله مهلكهم نجوا مع الذين نهوا عن السوء أحب إلي. Abdullahi bin Abbas lokacin da ya faɗi wannan magana, Ikrima ya matsa masa yana so ya san shin me Allah ya ma wancan kashi na uku waɗanda suka zama ɗan ba ruwan. Ya tsananta tambaya ga Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa na rantsa maka da Allah, na so a ce na san Allah Maɗaukaki ya tsoratar da waɗannan kashi na uku ɗin kamar yadda ya tsoratar da waɗanda suke hanawa. Na so a ce su ma Allah ya tsoratar da su tun su aikin ba. ولكني أخاف أن تكون العقوبة نزلت بهم جميعا. Sai dai kuma fa ina tsoron anya kuwa azabar ba ta sauko a kansu ba har da su ɗin su ma in ba wannan a tunani na fa su ma Allah ya hallaka su. Wanda wannan shi ne darasin wannan labari da Allah Maɗaukaki ya bayar. Shi yasa Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin. Wannan labari wa'azi ne ga masu kiyaye doka. Darasin da muke samu alaikum iqaban minhu, akwai tsammanin Allah zai turo muku wata uquba, wata azaba daga wajensa. Thumma tad'unahu, ku yi addu'a ku roƙe shi, fala yustajaba lakum, Allah ko ba zai amsa muku ba. A kun ga kenan babu dan ba ruwan mu a musulunci, ko dai kai wa'azi ka hana ko kuma kana cikin masu aikata laifin. Domin haka waɗannan mutane waɗanda suka ƙi wa'azin, in ka duba ma wato cikin Addurrul Mansur aka ce ai Allah ya maishe su duwatsu. Waɗannan da suke wa'azi Allah ya tsoratar da su, waɗanda suke aikata laifin Allah ya mai da su birrai, waɗanda kuma suka yi shiru su ba su yi laifi ba, su kuma ba su hana aikata laifi ba, aka mai da su duwatsu. To a nan da tambaya, shin bani Isra'ila tun da mun tabbata kamar yadda Allah ya faɗa mana ya ce ya mai da su birrai, su ne birrai da muke gani har yanzu? Abu Hayyan a cikin tafsirin sa mujallal na farko shafi na 246, tafsirin Bahr al-Muhit, ya ce wa jumhurul mufassiruna, galibin malaman tafsiri, ala anna alladhina masakhahumullahu, suna bayanin cewa waɗancan bani Isra'ila da Allah ya rikidar da su Waɗancan mutane na garin Allah waɗanda suka taka dokar Allah har Allah madaukake hukunci ya mai da su birrai, lam ya'kulu wa lam yashrabu, daga wannan lokaci ba su samu daman cin wani abinci ba ko shan wani abin sha, wa lam yansalu, sannan ba su haihu ba, bal matu jami'an, baki ɗayan su suka mutu. Wa innahum lam ya'ishu akthara min thalathati ayyam, ba su rayu ba wato fiye da kwana 3. Allah ya ƙyale su sun shiga daji, rayuwar da suka yi bata wuce na kwana 3 ba, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su baki ɗaya. Wannan ita ce fassarar da akasarin malaman tafsiri suke yi game da hukuncin waɗannan al'umma da Allah ya mai da su biyar, akasarin malaman tafsiri. Bari ma akwai hadisi wanda ya inganta daga Annabi Muhammad. Akwai hadisi wanda ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin Sahih Muslim. Hadisin yana Sahih Muslim, hadisi na 2663, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Wani mutum ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da waɗannan mutane da Allah ya mai da su birrai wal khanazir, da kuma wasu banu Isra'ila da aka mai da su aladu. Domin Allah ya mai da banu Isra'ila birrai, ya mayar da wasu banu Isra'ila kuma aladu. Kaga Allah ya rikidar da su cikin waɗannan halittu kashi biyu, wasu an mai da su birrai, wasu an mai da su aladu. Wannan sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya mimma musifa ya Rasulullah, birrai da muke gani a wannan zamani da kuma aladu, shin zuriyar waɗancan mutane ne da Allah ya rikidar? Faqala, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi mai ɗaukaka, lam yuhlik qauman, Allah bai taɓa hallaka wata al'umma ba, ay yu'azzib qauman, ko Allah ya azaba ga wata al'umma, fa yaj'ala lahum nasla, sannan kuma Allah ya saka zuriya ga wannan al'umma da ya hallaka ta ko kuma ya rikidar da ita. Wato Annabi yana nufin cewa babu wata al'umma da Allah ya taɓa hallakawa wanda aka samu ragowanta a wannan duniyar a yanzu, kuma babu wata al'umma da Allah ya taɓa rikidar da ita sannan a samu wani daga sashen zuriyar wannan al'umma a wannan zamani namu a yanzu. Sai Annabi ya yi bayani sosai, ya ce wa annal qirabata wal khanazira, waɗannan birrai da aladu da kake gani yanzu, kanu qabla zalika, sun kasance tun kafin wancan zamani da Allah ya riƙe bani Isra'ila ya maishe su birrai. Don haka birrai da aladu da muke da su a yanzu, wato waɗanda muke zamani tare da su a yanzu, ba wai zuriyar waɗancan bani Isra'il da Allah maɗaukaki ya hallaka ba ne ya maishe su birrai. Waɗannan birran zuriya ne na birrai da Allah ya halicce su tun kafin ma ya rikidar da waɗancan bani Isra'il ya maishe su halitta na birrai. Wa qad kanat al-qiradatu wal khanazir, wata riwaya da take cikin Sahih al-Jami' hadisi na 1807, hadisin Abdullah bin Mas'ud da har yanzu manzon Allah ya fassara ya ce inna Allah ta'ala lam yaj'al li maskhin naslan wala aqba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa saka ma wata halitta da ya rikidar da ita, wata al'umma da Allah ya taɓa rikidar da ita, Allah bai taɓa saka mata zuriya ba, bai wato ba a samu tsatsanta ba a doron ƙasa a yanzu, wala aqaban, babu zuriya gare ta. Annabi ya ce wa qad kanat al-qiradatu wal khanazir qabla zalika, birrai da aladu sun kasance tun kafin wancan lokaci. Don haka kenan babu wato zuriyan wannan nau'i na bani Isra'il, wato jinsin bani Isra'il da Allah ya hallaka su irin wannan halakawa ya maishe su birrai, babu zuriyar su a wannan duniya a wannan zamani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya hallaka su baki ɗaya, don haka babu saura a yanzu. Wannan yana gwada mana cewa Yahudawa da Nasara su ne mafi sharri daga cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, mafi sharri cikin mutane. Don haka Allah ya gargaɗe mu game da haɗarinsu a suratul Ma'ida, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina kafaru.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Mutanen da Allah ya rikidar da su ya maishe su birrai da aladu, Ya zama su ne masoyanku. Allah ya gargaɗe mu a cikin Qur'ani. Mu musulmai da muka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muka yarda da kira na musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. In dai imanin ku na gaskiya ne, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Kada ku riƙe waɗancan mutane waɗanda suka riƙe addinin ku abin izgili, abin wasa, min alladhina utul kitaba, waɗancan da Allah ya ba su littafi, wato waɗancan mutane daga sashen waɗanda Allah ya ba su littafi, min qablikum, ya ba su littafi tun kafin ya ba ku. Yahudawa Allah ya ba su littafin a Taura kafin ya ba mu Qur'ani, sannan Allah ya ba mu Nasara littafin Injil kafin ya ba mu Qur'ani. To waɗancan mutane da Allah ya ba su littafi kafin ku, kada ku riƙe su masoya. Wal kufar, kai kafirai ma gaba ɗaya kar ku riƙe su auliya su zama masoyanku. Wattaqullaha, ku kiyaye dokan Allah, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imanin gaskiya. Na haka mai imanin gaskiya baya riƙon Ahlul kitabi ya zama masoyin shi, bare kuma har ya zama aboki na kud da kud. Allah ya gaya mana dalilin da yasa ya ce suna riƙe addinin mu abin izgili da wasa. Dalilin sa shine wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa idza nadaytum ila salati, in kun yi kira zuwa ga sallah. Dalilin da yasa Allah ya ce sun riƙe addinin mu abin wasa da izgili kenan. Illa da ya kira sallah, ya kira al'ummar musulmai zuwa ga sallah, ittakhazuha huzwan wa la'iba, suna riƙe kiran sallah ɗin nan abin izgili, abin wasa. Gari nawa ne aka hana kiran sallah a ƙasan nan ba ma ƙasashen waje ba. Ƙasan nan da muke ciki akwai garuruwa da dama waɗanda yanzu haka baka isa kan kiran sallah ba. Ka bincika ka sani. Yana ɗaya daga cikin abin da ya damu Ahlul kitabi, abin da Ahlul kitabi bayi ƙauna shine ji an kira sallah. Baya so, ya ɗauke shi abin izgili, abin wasa. Wanda baya son kiran sallah ma, sannan shi za ka ɗauke shi aboki kuma ka ɗauke shi masoyi. Allah ya ce zalika, wannan bi annahum qaumun la yaqiluna, dalili saboda su mutane ne waɗanda ba su da hankali. Don da suna da hankali da sun gane hikimar kiran sallah. Kiran sallah babu wani lafazi daga cikin lafuzza na kiran sallah wanda ba shi da ma'ana. An ce hayya ala sala, ku zo ga sallah, hayya ala fala, ku zo ga samun tsira. Wani lafazi ne zaka samu cikin lafuzza na kiran sallah wanda bai dace da tunanin dan adam ba? Mutane ne waɗanda ba su da hankali, don haka suke ɗaukan kiran sallah abin izgili, suke ɗaukan addinin ku baki ɗaya abin wasa. Sai Allah ya ce to qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ahlal kitabi, hal tanqimuna minna, akwai wani abin da yasa kuka kyamace mu? Babu wani dalilin da yasa ba kwa son mu face wannan hujja kawai. Kaga Allah ya gaya mana abin da yasa Ahlul kitabi ba su ƙaunar musulmai. Menene? Illa an amanna billahi, dalili saboda mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da littafin da Allah ya saukar mana, wa ma unzila min qablu, da littafin da Allah ya saukar kafin zuwan Qur'ani, duk mun yarda da su. Dalilin da yasa ba Yahude bai ƙaunar musulmi, haka nan Nasara ba su son musulmi, saboda musulmi ya riƙe addini. So suke baki ɗaya mu taru mu lalace. Ƙoƙarin su kenan. Don haka duniya kaf a yanzu ba wanda ake faɗa da shi illa musulmi. Shi ne ya hana jin daɗi a duniya, saboda Yahudawa sun lalace, ba ruwansu da addini, Nasara ma sun yi watsi da addinin. Ku da kuka riƙe littafin ku, kuke bin littafin sau da ƙafa, da ku ake faɗa. Saboda haka yanzu ana yaƙi da fundamentalist. Wane ne fundamentalist? Shine mutumin da yake riƙon addini sau da ƙafa, wanda yake kiran mutane zuwa ga Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Wannan shine fundamentalist. Mutumin da yake bin addini sau da ƙafa yanzu ba a son shi a duniya. Dalilin kenan. Dalili na biyu kuma, wa anna aksarakum fasiqina, saboda mafi yawan ku fasikai ne. Yahudawa fasikai ne, Nasara ma fasikai ne.
Sun ajiye littafin gefe guda, suna shaƙatawa, suna walwala, suna sheƙe ayarsu. Domin haka suna son musulmi ma su watsar da littafin su, yanda matansu suka lalace haka ma matan musulmai su bar zaman aure su fito a dinga wato fasikanci cikin al'umma. Abu biyu ɗin nan su suka sa banu Isra'ila ba su ƙaunar musulmi, saboda musulmi ya riƙe addininsa kuma su ba su riƙe addininsu ba, su sun lalace, don haka suna son duk a taru a lalace. Sai Allah ya ce kul ka gaya musu hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika.
أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah maɗaukaki ya ce kul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika, kuna so in ba ku labari wato wanda halinsa ya fi muni, masubatan, wanda halinsa ya fi muni, ko ba don ku biya ni ba, sakamako na wajen Allah, masubatan inda Allah. Kuna so in gaya muku tsakanin musulmi da ahlul kitabu wane ne wanda ya fi munin matsayi? To man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, mun karanta a littafin namu kuma yana littafin ku, waye Allah ya tsine masa cikin mu? Wa ghadiba alaihi, ya fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qiradata, daga cikin su aka mayar da wasu suka zama birrai, wal khanazira, wasu suka zama aladu, wa abada taguti, wasu suka koma masu bautan mutane, sun bar bautan Allah. Cikin mu ina ake samu wato wanda ke aikata waɗannan, wanda Allah ya la'ance shi, ya yi fushi da shi, ya taɓa rikidar da su, an samu aladu, birrai, kuma sun koma bautan mutane, domin galibi yanzu bautan ɗaguti suke ba bautan Allah ba. Mutumin da zai saba ma Allah sai ya tafi wurin malaminsa. In ya tafi wurin ibada sai ya samu malaminsa ya ce ya zo confession, ya zo ne ya tona asirinsa gaban malamin saboda ya yafe mishi. To wa ke yafe laifi banda Allah? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Waye isa ya gafarta ma bawa zunubai banda Allah? Za su tafi wajen malami, na yi kaza ranar kaza, na yi kaza ranar kaza, sai ya gama faɗa ya ce je ka yafe ma. Kaga sun koma bautan ɗaguti, bautan mutum ba Allah ba. Allah ya ce ula'ika, waɗannan da Allah ya tsine mai ya taɓa yin fushi kansu, Allah ya mai da wasu suka zama birrai da aladu, suka koma bautan mutane, waɗannan matsayinsu ya fi muni wajen Allah fiye da matsayin musulmi. Duk talaucin musulmi, tunda Allah ya bashi addini, ko ya rasa komai bai yi asara ba. Wa adalla an sawa'i sabil, ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. Waɗannan su ne suka fi munin makoma, kuma su ne suka fi ɓata daga tafarki madaidaici. Menene darasi da muke samu game da labarin waɗannan banu Isra'il? Domin duk wata kissa da Allah ya ba mu a cikin Qur'ani akwai darasinta. Kowace kissa, duk wani labari da ka ji Allah ya bayar a cikin Qur'ani, to ka sa lura da kyau, akwai darasi wanda Allah yake karantar da mu, mu musulmai mu kula da wannan darasi don kada mu aikata irin wancan abin da ya same su ya same mu. Shi fa Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin, wa mau'izatan lil muttaqin. Da muka mayar da waɗancan banu Isra'ila, muka mayar da su suka zama birrai, mun sanya wannan rikidar da su da muka yi a wannan zamani ya zama ishara ga mutanen da suke gabansu da bayansu. Duk wani gari da yake kusa da Aila ya samu labarin mutanen Aila Allah ya mai da su birrai. Kaga wannan gari mutanensa za su shafa makawunan ruwa, za su kiyaye kada su aikata irin abin da mutanen Aila suka aikata. Shi ne abin da ake nufi da lima khalfa, lima bayna yadayha wa ma khalfaha. Sai Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin. Wannan labari wa'azi ne ga masu kiyaye doka. Su waye masu kiyaye doka? Su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka labarin nan wa'azi ne gare mu, domin da wa'azi da tunatarwa ba sa amfana wani sai musulmi. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa ba sa amfanar kowa sai masu imani. Menene darasin da muke samu cikin wannan labari na banu Isra'il waɗanda Allah ya fitar da su suka zama birrai?
Darasin shine, jama'ar musulmi, idan Allah ya haramta abu, to mu kiyaye yin dabaran halaltawa. Idan aka ce muku wannan abin haram ne, to domin Allah ku daina tunanin canza masa matsayi ku mai da shi halal. Kada ku sa tunani da dabara na canza wannan hukunci da zaka, to kuna bin sahu na Ahlul kitabi, kuma kuna ƙoƙarin jawo ma kanku bala'i kenan. Akwai hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, yana tafsir Ibn Kasir. Ibn Kasir ya ce wannan labari, wannan hadisi na Abdullah na Abu Huraira ya zo da isnadin jayyidin, wato ya zo da isnadi mai kyau, don haka hadisi ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu musulmai, la tartakibu martakabatil yahud, kada ku aikata irin abin da Yahudawa suka aikata. Menene Yahudawa suka aikata? Annabi ya ce fatastahillu maharim Allah bi adna hiyal. Kada ku yarda ku halalta abin da Allah ya haramta da dabara. Ku guji kwaskwarima ga hukuncin Allah. Duk abin da aka ce masa haram, bar shi haram. Abin da aka ce masa halal, ka bar shi a halal. Kada ku yarda ku yi ma dokokin Allah kwaskwarima. Da zarar kun fara haka, to kun fara bin sawun tafarki na Ahlul kitabi, wanda kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai bar duniya ba sai da ya ba mu labari cewa duk da wannan gargaɗi da ya yi mana, za a samu cikin al'ummar musulmai waɗanda za su bi tafarkin Ahlul kitabi ɗin nan. Allah shi sa ba mu ba ne. Alama ce ta tashin kiyama. Akwai hadisai. Hadisi na farko yana cikin sahihu Tirmidhi, hadisi yana cikin mujallad na 6, shafi na 418, yana sahihul jami, hadisi na 8012, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakunu fi akhir hadhihi al-ummati khasafun wa maskhun qazafun. Manzo Allah ya ce ƙarshen al'ummar, ƙarshen wannan al'umma, wato al'ummar musulmai, a ƙarshenta kenan, ana nufin kusa da tashin kiyama, za a samu wata al'umma daga cikin musulmai waɗanda Allah zai nutsar da su a cikin ƙasa, za a yi musu azaba irin wadda Allah ya ma banu Isra'il, ya nutsar da wannan al'umma cikin ƙasa. Kuma za a samu wata al'umma cikin al'ummar Annabi Muhammad waɗanda Allah zai rikidar da su. Sannan za a samu wata al'umma cikin al'ummar musulmai waɗanda Allah zai musu jifan duwatsu daga sama, in ji manzon Allah, kafin tashin kiyama. Irin abin da Yahudawa suka yi innan musulmai za su yi shi, in ji manzon Allah. Kuma in sun yi yanda Allah ya yi ma banu Isra'ila ya mayar da su birrai, to haka nan kuma Allah zai mayar da musulman da suka aikata irin wannan aiki su ma su zama birrai. Allah shi saba mu ba ne. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, qalat, sai Aisha ta ce, a nuhliku wa fina salihun ya Rasulullah? Allah zai hallaka mu alhali cikin mu akwai mutanen ƙwarai saboda laifin wasu ɗan kaɗan? Qala, sai manzon Allah ya ce, na'am, idza zahara al-khabathu, idan fitsara ta bayyana cikin musulmai, to Allah zai hallaka mutane, hatta mutanen ƙwarai za a haɗa da su duk a hallaka. Sai dai a ranar tashin kiyama kowa ya tashi da niyyarsa. Wannan mutumin ƙwarai ne, don haka zai tashi a cikin mutanen ƙwarai, wannan mutumin banza ne ya tashi cikin mutanen banza. Amma in Allah ya tashi saukar da azab, to yana game al'umma baki ɗaya. Allah shi kare mu. Saboda haka idan har fitsara ta rinjaye cikin al'umma, manzon Allah ya ce Allah zai hallaka mutane. Hadisi na biyu yana cikin Sahih Sunan Ibn Majah, yana Sahihul Jami, hadisi na 2853, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina yaday sa'ati maskhun wa khasafin wa qazafun. Gab da sa'ar ƙarshe, kusan tashin kiyama, manzon Allah ya ce za a samu wata jama'a cikin musulmai waɗanda Allah zai rikidar da su kamar yadda aka taɓa rikidar da bani Isra'il. Kuma za a samu wata jama'a da Allah zai nutsar da su cikin ƙasa. Kuma za a samu wata jama'a da Allah zai musu ruwan duwatsu, Allah shi kare, ruwan duwatsu daga sama ya hallaka su saboda tsananin girman zunubinsu, kuma musulmai ne. Hadisi na uku yana sahihu na Imam Tirmidhi, hadisi na 458, yana sahihul jami, hadisi na 4119, hadisin Imran bin Husayn.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fi hadhihi al-ummati khasafun wa maskhun wa qazafun. Al'umman nan tawa, yana gaya masa habbansa, ya ce kun ga al'umma ta ɗin nan musulmai, su ma fa a cikin su za a samu nutsarwa. Akwai wani sashi da Allah zai nutsar da su a cikin ƙasa, akwai sashin da Allah zai rikidar da su, akwai sashin da kuma Allah zai musu ruwan duwatsu. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, fa qala rajulun minal muslimina, sai wani mutum daga cikin musulmai ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ka ce cikin wannan al'umma akwai wata jama'ar da Allah zai nutsar da su, akwai jama'ar da Allah zai rikidar da su, akwai jama'ar da za a yi musu ruwan duwatsu. Kaga manzon Allah bai faɗi yaushe ne ba. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai wannan mutumin ya ce wa mata zalika, yaushe kenan? Yana tsoron kada fa abin ya auku zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana so ya ji yaushe ne. Qala, sai annabi ya ce idza zaharatil qiyam, lokacin da mata mawaka suka yi yawa a duniya, wal ma'azifu, kalangu kiɗe-kiɗe yayi yawa a duniya, wa shuribatil khumur, lokacin da ake yawan shan giya a duniya. Ku saurari abu uku ɗin nan, Allah shi kare mu. Mata mawaka, alƙiyan, in ji manzon Allah, sun bayyana sun yi yawa a duniya, kiɗe-kiɗe, alma'azif, kiɗe-kiɗe suka yi yawa, sannan aka dinga shan giya. Manzon Allah ya ce to wannan lokaci ku saurari abu uku ɗin nan, Allah zai nutsar da musulmai, ba ma wata al'umma ba, musulmai ne, musulmai ne Allah zai nutsar da su cikin ƙasa, wani sa Allah ya rikidar da su, wani sashi kuma Allah ya musu ruwan duwatsu. Fa Allah ka suranta zamanin da muke ciki, la haula wala quwwata illa billah. Musulmi nawa ne za ka same shi yana da kafe sun fi 100 na kiɗa, na wa'azi guda ɗaya babu. In an sa na wa'azi bacci yake kama shi, bacci. Hadisi na huɗu yana sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 4020, yana sahihul Jami' hadisi na 5330, hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yashrabanna nasun min ummati al-khamra, za a samu wasu mutane cikin al'ummata da za su sha giya, za a samu, in ji annabi, kafin tashin kiyama. Sai yanzu ana maganar musulmi mai shan giya, wannan tsohon yayi. La yashrabanna nasun min ummati al-khamra, manzon Allah ya ce wasu mutane cikin al'ummata lallai za su sha giya. Kun ga annabi yana gaya masa sahabbai, ka lura da magana, wato su sahabbai ba sa shan giya a wannan lokaci domin Allah ya haramta kuma duk sun bari. Suna ganin cewa so nan gaba ba za a sha giya, al'umma ta sai suna mamaki. Sai annabi ya ce yusammuna ha bi ghairi ismiha, saboda su gyara giya a wannan lokaci za su rinka kiranta da wani suna na daban, ba sunanta na giya ba, a ce mata ruwa. Karka yadda a kira giya ruwa, an canza ma giya suna, don haka ana son a yi kwaskwarima ga hukuncin Allah. Manzon Allah ya ce yu'zafu ala ru'usihim, suna shan giya ga kalangu ana kiɗa a bisa kawunan su, bil ma'azif, saman kawunan su kalangu ke tashi, in ji manzon Allah. Ka suranta da yadda hoton yake zamanin mu, ana shan giya an ɗora lasifika a sama, mawaƙa na kiɗa. Sai manzon Allah ya ce yaqsifu Allahu bihim al-ardh, Allah zai nutsar da su cikin ƙasa. Wa yaj'alu minhum al-qiradata, kuma daga cikin su akwai waɗanda Allah zai mai da su su zama birrai, wal khanazir, da kuma aladu. Hadisin yana sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 420. Allah shi saba mu ba ne. Ka duba sahih al-Bukhari, akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo cewa annabi yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, lallai za a samu wata jama'a cikin al'umma ta yastahilluna al-hirra, waɗanda malamai ne za su ringa halalta karuwanci a duniyar nan. Allah shi saba mu ba ne. Kafin tashin kiyama manzon Allah ya ce za a samu wata jama'a kuma malamai ne, malamai musulmai za su halalta karuwanci, su halalta karuwanci. La hawla wala quwwata illa billah. Wal harira, su halalta sanya silk, sutura na siliki. Wal khamra, su halalta shan giya. Wal ma'azifa, malamai su halalta kiɗe-kiɗe. Manzo Allah ya ce wannan zamanin ne Allah zai saukar da wannan ukuba. Allah madaukake ya sa ba ma cikin wannan lokaci. Allah ya sa albarka cikin wannan karatu. Na da tambayoyi ko?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muna fata wannan karatu na malamin sun Ubangiji maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan saurare da muke yi, Allah ya sa mu saurare na basira. Saurare na basira shine ka ji gaskiya ka je ka aiki da ita. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wata sanarwa da muka samu yanzu yanzu nan daga shugaba, ya ce don Allah ya da ita ga 'yan uwa musulmi. Filin nan namu na inda aka saba kowace shekara, wannan ba babu aiki ba ne. Ana buƙata aikin da za a yi na share filin da kuma wasu abubuwan da za a yi na inji game da nunawa a NTA. Ya ce to don Allah a sanar da jama'a kamar yadda suka saba kowace shekara suna ba da taimako fi sabilillah saboda wannan aiki, don Allah kan su gajiya, kuma Allah ya ba da ikon taimakawa. Mu muna fata Allah ya nuna lada ga masu wannan aiki, musamman a cikin wannan wata na azumi. Ya agaji su zaga wa karɓi fi sabilillah a hannun mutane. Mota ce dama a duk shekara mota ake sawa tana share wurin. Saboda haka ne don Allah a taimaka fi sabilillah domin a samu ci gaba wannan aiki. Saƙo ne daga shugaba. Don Allah a taimaka jama'a fi sabilillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ba da ikon taimakawa ko kuma ya ɗauki ɗanin mota ɗin da ɗanin aikin duka, Allah ya samu dace, amin. To akwai tambayoyin za mu zuwa su ƙare su ɗauke wuta, amma za a ba da waɗanda aka yi yau. Na an tambayar ta kai su in ba kai kuma a haƙuri insha Allah tare da mara tashi kowa zai tambayar ta ita insha Allah, mun kuma a samu sai a haƙuri. Tambaya ta farko ki cewa assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya sa ka sha lafiya. Yace ina da maƙwabta suna yin maulidi, in suka bani abinci maulidi zan iya ci? Malam, ka muna bayani.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Wato maulidi bid'a ne. Babu shakka ittifaqan. Babu wata mazhaba ta musulunci wanda ta halarta maulidi. Ka duba majmu'u fatawa na Sheikhul Islam mujallal na 22 zuwa 25, ya yi maganganu akan waɗannan abubuwa na koyi da ahalin kitabi, musamman a cikin littafinsa Ittiba'u Siratul Mustaqim. Koyi ne wasu suke yi da Kiristoci, domin su ne wanda suka ware wata rana domin bikin haihuwar annabinsu. Musulmi wannan baya ɗaya daga cikin ayyuka da musulunci ya halarta masa na gwada ƙaunarsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon Allah musulmi baya manta shi da'ima a rayuwarsa. Ba hali musulmi ya yi sallah ya gama bai tuna manzon Allah ba. Kiran sallah akwai tuna manzon Allah, iqama akwai tuna manzon Allah. Da haka ware wata rana domin maulidi bid'a ce ittifaqan. Musamman ma akwai littafi da malaman Saudiya suka rubuta dangane da maulidi din. Suka tara fatawoyin malaman duniya a cikin wannan littafin, fatawar kowane malami da ya fice a cikin wannan littafi a dangane da matsala ta maulidi. Don haka maulidi bid'a ce. Idan ko ta tabbata bid'a ce, to ta abin da ya zama alaka da maulidin shi ma yana zama haramun, saboda alaka da shi karfafawa ne ga wannan abin da ya zamanto ya saba tafarkin manzon Allah.
Sai tambayar ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, ya malam, mutum ne yana tare da mai gidansa fiye da shekaru 10, amma idan kana da wata buƙata ka gabatar masa da sai ya ƙi maka, kuma idan ka je ka yi yana iya ya ce maka ɓarawo ko kuma ya musu wasu maganganun banza da masu da kyau. Malam, ya mutum zai da shi?
Mai gidansa ya nuna kenan ba mata ba ce ko?
Eh, a mai gida
Yana tare da shi, yana biyan sa hakkinsa, ba daidai ba ne shi kuma ya yi ƙoƙari ya masa sata. In ma zai ƙara kyautata masa, babu mamaki yana kyautata masa shi kuma zai kyautata masa.
Sai tambaya ta da yake cewa bayan sallama yake cewa tambaya ta ce kamar gurin kiran sallah, bayan an kira Allahu akbar Allahu akbar, sai a yi wato ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, wato a hankali, sannan kuma a maimaita shi da ƙarfi.
To wannan yana da asali a musulunci?
Yana da asali a musulunci ƙwarai. Wannan kiran sallah da kake ji ana yi, annabi da kansa ya karantar da ladaninsa Abu Mahzura, ladaninsa kenan da yake Makka. Lokacin da ya koyar da shi, ya ce ya je gurin gwamnansa na Makka Attab bin Usaid, ya je ya zama ladaninsa. Kuma nan ya zauna yana ladanci har mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Mahzura yana da tarihi ƙwarai, yana cikin matasa a wannan lokaci da aka yi Fathu Makka, yana cikin matasa waɗanda ba su musulunta ba, suna yawo suna tafiya a cikin daji, sai suka ji annabi shi da sahabbansa suna tafiya. Lokacin sallah yayi, annabi ya tsaya shi da sahabbai, Bilal ya tashi yana kiran sallah. Lokacin da Bilal yake kiran sallah, su waɗannan matasa ɗin abokan Abu Mahzura da suka ji muryar Bilal sai suna maimaita abin da yake faɗa, wato suna wasa da kiran sallah din. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai su faɗa su ma da ƙarfi su ɗaga murya. Suna haka, ashe inda annabi yake zaune ya ji muryar waɗannan matasan. Da aka gama kiran sallah sai ya ce masahabbai, ku kawo mu matasan nan. Aka je aka zo da su. Da aka kawo su, manzon Allah ya ce na ji kun yi kiran sallah ko? Ladanin mu yana kiran sallah kuna maimaitawa. Suka ce eh. Yace to cikin ku akwai wani wanda na ji muryarsa ta yi min daɗi, ina son kowannen ku ya kiran sallah ji. Kuma suna kafirai fa, suna yi dai saboda izgili. Wannan ya kira, wannan ya kira, wannan ya kira, har aka zo kan Abu Mahzura, yana saurayi lokacin da ya kira, manzo Allah sai ya ce wannan murya ita na ji. Sai manzo Allah ya kama ya ɗora hannunsa akan goshinsa ya masa addu'a, sai ya ce ka je ka ci gaba da kiran sallah. Ka ga ba magana ya musulunta, saboda ladan in yayi kiran sallah, kiran sallar kawai furta kalmar shahada ne, ya shiga musulunci. Ya ce in je in zama ladan, ya ce eh. Ya tura shi Maka wurin Attab bin Usaid gwamnata. Daga wannan lokaci ci gaba da kiran sallah a Makka tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa mutuwarsa. Don haka wannan kiran sallah nau'i ne wanda Annabi ya karantar da shi da bakinsa, har ma bayan ya gama ya ce masa to ka koyar da ni. Manzon Allah ya koyar da shi yadda ake yi, kuma manzon Allah shi ya koyar da shi wannan siga da yake faɗa. Bayan an yi takbir za a ɗan yi shiru kafin a ci gaba.
Tambaya ta gaba bayan sallama ta musulunci yake cewa mutum ne zai fita da zakka, da ya fitar da zakka sai ya kai ta wajen taimakon aikin masallaci, to ya matsayin wannan zakka?
Gaskiya mutane su mai da hankali game da wannan. Suna fassara wa fi sabilillah da cewa mutum yana da dama ya ɗauki zakka ya aikin masallaci ko makaranta da ita. Wannan kure ne mai girma, ka duba littafin Abu Ubaida, Kitabul Amwal.
Na'am.
Allah ya ƙirga waɗanda za a ba su zakka, innama sadaqatu lil fuqara da sauran har zuwa ƙarshe. Da aka ce wa fi sabilillah, malamai sun ce ana nufin mayaka. Ka ɗauki zakkarka ka ba da ita waɗannan asnafu samaniya da Allah ya ƙirga, ya fi ka ɗauki zakkanka ka kai ka ce a gina masallaci ko a yi makaranta ko a biya bashin wani mamaci ko a sayi likkafani. Waɗannan abubuwa duka Allah bai shar'anta su ba. Don haka mutumin da ya yi wannan, gaskiya ana shakkan zakkansa. Allah shi kiyaye.
Tambaya ta gaba yake cewa har yanzu matsayin a maganar zakka ne, yake cewa shin malam mutum yana iya yana da dukiya kuma ta kai matsayin a fidda mata zakka, to ya halatta idan ya fitar ya ba abokansa, sannan kuma naira nawa ya kamata a fitar zakka?
Zai iya ba abokansa ƙwarai kuwa. Waɗanda mutum ba zai ba su zakka ba, iyayensa da kuma ‘ya'yansa, asluhu wa far'uhu. Sannan ‘yan uwansa su ne mafi cancanta. In ya ketara sai ba abokai, matuƙar ‘yan uwan nan samu ba su, babu shakka fa zakkansa ba ta yi ba. Dole sai ya fara da ‘yan uwa kafin ya kai ga abokai. Kuma zakka nisabin ta ana cewa bana ko yana 135,000 ne. Wannan ina ga ya kamata a tambayi shi liman. 135,000 nake tamani da bai wuce hakan ba, insha Allah.
Sai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, ina neman bayani game da sallar saman buzu, ko ya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan fatan da aka jeme ta tsarkaka, to shi kuma buzu a jeme shi ba.
Sai ayyuma ihadin dubiga faqad tahura. Manzo Allah ya ce duk sa'ilin da aka je mai fata ta yi tsarki. Wace fata manzo Allah yake magana akai? Duka hadisan da suka yi magana akan wannan lafazin da ya fito bakin annabi suna magana ne akan dabbobin da suka yi mushe ba a yanka su ba. Dabbar da har aka yanka ta ba a maganar fatan ta, ana maganar fatan dabbar da ba a yanka ba.
Shine annabi ke cewa ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Saboda haka buzu bambanci ya bambanta da waccan fata da ake magana akai.
Tambaya ta gaba ke cewa bayan sallama ke cewa tambaya na nake yi, shin wani yaro ne mahaifinsa ya rasu kuma ya bar kuɗi, yana iya mashi aikin haji?
Mahaifinsa ya rasu ya bar kuɗi, zai iya zuwa ya masa aikin haji. Sharaɗi idan mahaifin ba da gangan yake yin aikin haji ba. Idan da gangan yake yin aikin haji har ya mutu, ba za a yi masa ba, amma kuma za a iya masa na taɗawi, wannan babu laifi a kai.
Sai tambaya ta gaba, malam, menene matsayin gasa?
Wato in ce ta ɗauki yana nufin kamar umara da sauransu, amma a yi masa a sauke masa farilla ba zai yi ba. Mutumin da duk ya mutu da gangan yake yin aikin haji, amma wanda ya mutu bai samu damar aikin haji ba, Allah bai wadata shi ba, ɗa yana da damar ya masa idan Allah ya wadata ɗan. Wannan babu laifi a kai.
Sai tambaya ta gaba cewa malam, menene matsayin gasa ko kuma musabaka a musulunci, domin wasu suna cewa daidai, wasu kuma suna cewa akwai bayani.
A babu wani bayani illa daidai din. Musabakar Qur'ani daidai ne, ba abin da ya haramta shi, domin gwadawa ne wanda yake sa hazaka cikin al'umma. Idan aka ce matasa an saka gasar Qur'ani, yana sa musu hazaka da ƙoƙari na su ga cewa sun karanci Qur'ani din. Domin haka wannan bai saba tafarkin manzon Allah ba. A tarihin manzon Allah an samu ire-iren misalai na irin wannan, wanda wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya masa habbai, ya ce musu akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Da ya faɗa musu maganan bai ce musu komai ba, sai ya shiga gida. Sahabbai yana shiga gida suka dinga muhawara su da su, to su waye waɗannan? Kaga manzon Allah yana gwada ilimin su. Da ya fito suka ce, ya Rasulullah, bayan tafiyar kafa mun yi ta muhawara akan su waɗannan mutane 70,000 su waye? Manzon Allah sai ya fassara, yake su ne mutanen da ba sa canfi, ba sa lalas, ba sa tofi, suna dogara ga ubangijinsu, ko ba sa nema a musu tofi kai. Domin haka wannan ya tabbatar kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada ilimin sahabbai. Baya ga cewa kuma akwai lokacin da ya taɓa gaya musu cewa akwai bishiya wanda ganyenta baya faɗuwa, tana kama da musulmi, aikinsa bai faɗuwa. Ku bani labari wannan wace bishiya ce. Sahabbai wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Abdullahi bin Umar yana zaune, ya sani bishiyar dabino ce, amma bai faɗa ba saboda shi duka waɗanda ke gurin sa'o'in babansa ne, yana tsoron yayi magana saboda shi yaro ne. Bai tanka ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ba su ci ba, sai ya ga musu ita ce bishiyar dabino. Kaga manzon Allah yana gwada ilimin sahabbai. Ashe babu laifi don an jarrabta ilimi na al'umma, kuma an saka wani abin da za a sa ya zamanto lada gare su don ƙara ƙaimi da kuma sanya kuzari gare su.
Sai tambaya ta yanzu cewa bayan sallama ya ce yana fatan Allah ya sa malam ya sha ruwa lafiya, kuma Allah ya tabbatar da shi akan dagewa akan daidai. Ya ce malam, muna da buƙatar wa'azi game da matan aure, yadda ya kamata su yi biyayya ga mazajensu, sai mana ƙasar guda, saboda garin nan mata ke halakar da mazajensu da 'ya'yansu, matan suna ta yawon banza da sauransu. Malam, ka taimake mu.
To Allah mana muwafaqa ya ba mu lokaci da za mu samu damar yin muhadara kai.
Sai tambaya ta gaba bayan sallama ta ce shin malam, ya halatta mutum ya akwati wurin aure? Domin malam, matsalar akwati ta yi tsanani har da masu saurare, har da masu da'awar Ahlus sunna. To Allah ya mana bayani a taimaka.
To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aisaruhu. Sadakin da yafi daraja shine wanda yafi kankanta, mafi sauƙi. A daina sanya sharuɗa da dama, a sauwaƙe wa mutane, kuma wannan shi ke gwada albarkan mace. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min yumnil mar'ati taysira khitbatiha wa taysira sadaqiha. Manzo Allah ya ce alamar albarkan mace a samu sadakinta yana kaɗan, sannan kuma neman ta ma bai wahalar ba, neman auren ta ma ba a wahala ba, sadakin ma da aka zo ba a wahalar ba, ba a saka shi yadda ya fi ƙarfin mutum ba. Ba wanda akwai illoli da dama tsuga sadaki ko tsuga kuɗi ma sadaki da sanya irin waɗannan sharuɗa marasa dacewa, illolin da suka haifar mana suna da daman gaske. Sun hana matan samun mazaje, sun hana matasa yin aure, ya haifar da illa ta zinace-zinace da ɓacin tarbiyya, mace ta zauna gidan mahaifinta fiye da kima da sauransu. Wannan buri shi ya kawo haka. An ɗora wa kai abin da Allah bai ɗora mana ba. Da zaran an bi tafarkin manzon Allah, to sai Allah ya sa albarka cikin al'amari.
Sai tambaya ta gaba yake cewa malam, shi muna son kai mana bayani me yasa ake ruwaito hadisai a hannun matan annabi kamar su Aisha da Ummu Salma, amma ban taɓa ganin hadisin da aka rubuta daga Hadija ba, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata malamin ya sani, wato su sahabban annabi kashi biyu ne. Akwai sahabban annabi waɗanda suka riga annabi mutuwa sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabban annabi kuma waɗanda shi annabin ya riga su mutuwa. In ka ji ana ba da labarin annabi, sahabi yana ba da labarin annabi, yana ba da labari ne bayan mutuwar annabi. Wato sahabban da suke ba da labarin annabi sahabbai ne waɗanda annabi ya riga su mutuwa. Da fatan ku lura, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga su mutuwa, sun ci gaba da karantarwa, sai su ce annabi ya ce kaza, ya ba mu labari kaza. Kaga suna ba da labari ne domin manzon Allah ya riga su mutuwa. Na'am, sahabbai sukan ba da labarin maganganun annabi lokacin suna ma da rai, amma za ka samu ire-iren waɗannan hadisai kaɗan ne. Galibin hadisai da rawaitowa za ka samu bayan mutuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hija su annabi sallallahu alaihi shekara 3 kafin ya zo Madina. Shekara 3 ya rage ma manzon Allah ya zo Madina, Khadija kai, Khadija ta rasu. To lokacin da ta rasu, sallan nan Allah bai wajabta ta ba. Sallah biyar nan babu da muke yi yanzu, a wannan lokaci da ta rasu babu. Azumin nan da muke yi lokacin babu. Zakka da muke magana ta nan babu. Hajji da muke yi a yanzu na rukuni babu. Galibin dokokin musuluncin nan babu a wannan lokaci da ta mutu. To ta ina za ka samu hadisi ku cewa ta ruwaito daga annabi kaza? Mawuyaci ne. Da fatan an gane. Ummu Salama, Safiya da Aisha da sauran mata annabi sallallahu alaihi wasallam, su manzon Allah ya riga su mutuwa. Tunda manzon Allah ya rasu, suna karantar da al'umma yadda manzon Allah ya rayuwarsa, abubuwan da suka ji, shi yasa kake jin hadisai na fitowa daga bakunan su. Ita Khadija ta rasu tun annabi bai auri wata mata ba. Allah maɗaukaki ya kara masa yarda.
Tambaya ta yake cewa malam, don Allah ina son a yi mana bayani akan rasul istiraha da kuma dunkula hannu wato azumi, don mu samu bayani. Wasu na cewa ana yi, wasu ba a yi, ya gaskiya magana?
Jilsatul istiraha sunna ce. Hadisin ya tawo ma cikin sahihul Bukhari. Ba daidai ba ne musulmi ya faɗa da jilsatul istiraha, zaman hutu. Lokacin da mutum yake sallah ya raka a farko, kafin ya tashi zai fara ɗan zama kafin ya miƙe. Wannan zama ta tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da shike akwai hadisai da aka samu wasu sahabbai ba sa yin zaman. Domin haka ya sa malamai ba su ce wajibi ba ne, tunda har an samu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba sa yin wannan zama, amma ya tabbata sunnar Manzon Allah. Kuma yana da kyau musulmi ya zamanto mai ƙoƙarin raya sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mai faɗa da sunna ba. Ajilu shine dunkula hannu kafin a tashi, shi ma ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai kace na ce akai dangane da siffar ajilu din. Saboda haka don mutum baya yi ba illa bace gare shi, kuma ba daidai ba ne gare shi ya soki wanda yake yi. Fahimta ta kasu kashi biyu akan yaya siffar ajinu din take, kuma kalmar ajinin ma shin ta tabbata, ta samu hadisai da dama daga manzon Allah, ko an samu fahimta na malaman sunna magabata dangane da yadda yake da sauransu. Kalmar ajin din da ta zo a riwaya din ma ana danganta ta kamar shafin ne da sauransu. To bisa ga wannan hujja yasa jilsatul istiraha ƙarfin ta yafi al'ajilu, kuma dukkan su sunnonin manzon Allah ne. Ba daidai ba ne musulmin kirki ya ringa faɗa da sunnar annabi, domin duk mutumin da yake faɗa da sunnar Manzon Allah, to akwai alamar mutumin nan ba shi da cikakken son manzon Allah. Dan duk mai cikakken ƙaunar manzon Allah, da zaran an ce masa qala rasulullah, sam'an wa ta'a, na ji na bi. In ma bai bi ba, ba faɗa da wannan, don ya san in yayi faɗa to yana faɗa ne da abin da annabi yayi. Wanda ya faɗa da abin da annabi ya aikata kuwa sofa makiyin manzon Allah ne, ba masoyin shi ba. Allah shi kare mu.
Sai tambaya ta gaba cewa malam, ya hukuncin wanda ya shafa kwalli kuma yana da azumi?
Shafa kwalli da azumi daidai ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi da kansa ya shafa kwalli cikin azumi. Hadisin yana cikin sahih sunan Ibn Majah, hadisin Aisha. Manzon Allah ya shafa kwalli yana da azumi, don haka ba laifi ba ne mutum ya sa kwalli. Ido hanyar ta daban, ido baya cikin hanyoyi na cin abinci ko A ce ka yi azumi ka kame bakinka daga ci daga sha, to kuma akwai wanda zai iya sa ruwa ta idonsa ne don ya sha azumi? Aisha take cewa istahala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Manzon Allah ya yi azumi, ya sa kwalli yana da azumi, sahabbansa ma da yawa sun sa kwalli suna da azumi. Domin haka sa kwalli ba shi da alaka da abin da ke bata azumi.
Sai tambaya ta yake cewa bayan sallama ta musulunci yake cewa mutum ne mahaifinsa ya ce don Allah, don girman Allah ya saki matarsa, kuma ita kaɗai ce gare shi, kuma bai da halin yin wata saboda halin yau da kullum, malam ya zai yi?
Abin da annabi ya gaya ma Abdullahi bin Umar shi zan gaya masa. Akwai abaka wa talliqha. Ka bi babanka ka sake ta.
Assalamu alaikum. Yace bayan sallama ta musulunci dangane da walima, shin ko ya halarta a yi matan aure walima idan sun sauka alƙur'ani har ma a sau a sa su a yi hoto, domin wasu sukan wato sanya a gayyaci maza da mata wurin da ɗaya don a yi wannan walima, sannan kuma ana kira wato ana kira su ɗaya ɗaya suna kanta alƙur'ani cikin mutane, sannan kuma masu kyamara suna ɗaukar hotonsu.
To dai bayanin da aka yi ɗin nan ya nuna cewa taron nan ba shi da kyau, Allah shi kare mu. Kuma wancan magana game da mutum ba mahaifinsa ya umarce shi ya saki matarsa, ku lura da kyau. Illar zamansa da matan ya fi yawa a ya azurta mu da hanyoyin aure da yawa. Ba ita kaɗai ba ce matan da ta saura.